Ɗan gwari, da na zo. Allah ya gafarta malam. Ɗan Daudu ɗaya.
Allah ya gafarta malam. Au, ashe ɗan gwari ne ma, na zo.
Ɗan Daudu biyu.
Ɗan Daudu na biyu yana can yana kaɗa miya, don Allah.
Miya?
Eh, wallahi ni na sa ya kaɗa mana.
Wallahi na ji.
Duk ilimin da akwai sun je koya.
Ɗan Sokoto.
Ne ɗan gwari mun na gari.
Ɗan Tamasisi.
Na'am, na zo.
Yau ba yi latti ba.
Ba na latti.
Ɗan Kurma.
Ɗan Kurma ai baya ji yanzu, ciwon kunne yake yi. Yana gida.
Ɗan Ogbomosho.
Allah ya gafarta malam.
Ɗan Fulani.
Alaikum. Ala gafarta. Kai. Alaikum. Alaikum. Alaikum.
Haka ni tiyaji.
Allah wai. Allah wai ne kai. Kai. Kai laifi uku kenan ko? Ka ansa a waje, sannan ka hauro, kuma jiya baka zo ba. Daga da shi ke ma ke shi ke makaranta ba.
A nan ka to.
Yeah.
Ina
kai.
Abin da ya sa.
Ba fa ɓangaren ka ba.
Ba na banka, ba da kai ba ne. Abin da ya sa shi bai zo ba ko? Kwana biyu aka yi ko? Rana ɗaya ta farko ya yi aure.
Ka gani ko?
Rana ta biyu kuma yana gidan amarya. Shi ne ya sa bai zo ba, yana can yana sharholiyar shi.
Allah ya gafarta malam, ɗan Daudu, ɗan Tamasisi da ya karya wa ɗan mu ne muka cashi a wurin
Ya ka.
Gurin da ko? Ga ya ga idan kuma ana
Ai ba muna musu ba muna da mutum biki ba. Amma wallahi ga da da sai an ma hukunci wallahi.
Amma na Fulani ai ya aure malam bai sani ba. Malam bai sani ba.
Ka san ɗaurin aure malam bai sani ba.
Allah ya gafarta malam.
Na.
Wannan wasiƙa daga Umar Jalo ko Jalingo.
Umar Jalo ɗan Fulani ne, ɗan.
Bayan gaisuwa zuwa ga Malam Jatau mai albarka.
Haka.
Wannan makaranta da malam, Allah ya saka musu da alheri. Sannan ilimin da ake bayarwa a wannan makaranta, kana kiran kanka mai buhunhunan ilimi, mai motocin ilimi, mai digiri, amma ya zama na banza. Kai, abin da ake koyarwa a wannan makaranta sai tatsuniyoyi. Idan ba ku iya ba da ilimi ba, ni zan zo. Ya kamata a ce malam ya koma makaranta.
A radu ƙarya take. A radu ƙarya take, ilimin malam ya wuce ilimi.
Malam
Malamin da na da digiri.
Ka daina kawo mana wannan shirme.
Wallahi ka ba gida.
Sai ga wata kuma, ga wata wasiƙa.
To, karanta mana.
Wannan wasiƙa daga Aminu Sigi Sila yana cewa, malam, bai kamata ka ringa amfani da hukunci da kanka ba don kana profesa a makaranta. Ya za a ce a wannan jami'a taka ta Albarkawa, 'yar Fulani ta aure bayan kuma ni ina son ta? Ya kamata ka kashe wannan aure a dawo da ni Sigi na aure ta.
Kai, wai wannan shirme ne. Ka jana ta.
Ka gani, kun san Allah ya ɗauka hushi. Ai ka bincike masu kawo takarda irin wannan.
Ba karatu ba, an ba ni karatu ba dole yi ba.
Wallahi Wallahi.
Abin da aka yi. Abin da aka yi shi a waje. Abin da aka yi shi a waje, ana kawo shi makaranta sai ka duba.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro. Ibro, Malam Jatau, Malam Jatau.
Tsoro na baka
Abin da ya ban mamaki.
To ai yau na ce ya kamata in tashe ka.
Kuma jawo ƙofar nan da nake gurin ki na da in dai duk ranar da na ayyana zan je wajen ki ko ina son sai kuma in zo.
Allah sarki, ka san so da ƙaunar da nake maka ne yasa yau na ce bari in tashe ka ni yanzu. Ko ba haka ba?
Na gode ƙwarai da gaske.
To, daman ko akwai abin da nake so na gaya maka.
To.
Ka san dai labarin duniya baya ɓuya.
Eh, wani ba?
Akwai magana da kuka yi da mahaifinka, kuma ya ce baya so ka aure ni saboda ba ni da asali. Daga ni sai mahaifiyata.
Mu biyu muka magana, wa ya gaya miki?
To ka sani ko ya gaya wa wani?
Eh, da wannan ma na yarda haka ne. To amma kuma yana da kyau a gaya miki me na gaya masa.
To, yanzu dai Tsaya tukuna.
An san me na bashi.
Yanzu me ra'ayinka?
Ai ni na riga na tura aniyata, na tafi, na yi nisa.
To ni ka san alƙawarin da zan maka?
A.
To ni kuma komai ka shirya, gobe a ɗaura mana aure.
Burin kus kan ɗan fariya, magana ta ƙare.
Ya kaji a zuciya?
A Haba, ai yanda kika san shara nan ki tare da ruwan sanyi haka na ji ni.
Amma fa ka iya soyayya.
Ko?
Dan yi mun murmushi.
Ayo kuma ai kin tafi da imani na gaba ɗaya.
Dan Allah.
Allah.
To zo ka
Mu je.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.